رمضان، رمضان يا رمضان، يا نفحة الرحمن. رمضان يا رمضان، شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان، يا نفحة الرحمن. رمضان يا رمضان، شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر، ليته دوما يطول.
الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. قل الله, kace masu Allah a'lam, shine masani, bima labisu, shine mafi sani da yadda suka zauna, shine muddar zaman su a cikin kogon nan. Ya yi sani mimman ikhtalafu fihi, daga waɗanda suka sassaɓa cikin lamarin zaman su a cikin kogon nan, huwa ma taqaddama. Lahu ghaibus samawati wal ardi, sanin gaibin samai da kasai ya tabbata ga Allah. Absir bihi, kai mamakin ganin Ubangiji, ai ma absarahu, mamakin ganin Ubangiji wanda ka gani ba da ido ba. Wa asmi' bihi, kai mamakin ji na Ubangiji wanda ka ji ba da kunne ba, kuma babu abun da bai gani, babu abun da ba ya ji. Ai ma asma'ahu, yani Allah, yana nufin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala la yaghibu anhu shay'un, wani abu bai hukuwa daga barin Allah. Wala yaghibu an sam'ihi shay'un, wani abu bai hukuwa daga jin Allah. Bal hadha ta'ajjaba min sam'ihi wa basarihi, da haka ya mamakin jin shi da ganin shi. Laysa lahu aynun basira kal makhluqati, Allah bai da ido irin ta mutane, irin ta abun halitta mai gani, amma kuma yana ganin komi. Wa laysa lahu udhunun sami'a wa huwa yasma'u kulla shay'in wa yabsuru kulla shay'in. Baya da kunne irin na halitta wanda ka ji, amma kuma ba abun da bai ji, ba abun da bai gani, ba da ido ba, ba da kunne ba. Ma sam'uhu, to menene ji na Allah, menene gani na Allah? Sam'uhu, jan Ubangiji, huwa tajalli, shine tajallin Ubangiji, allazi ahada bi kulli masmu'in, wanda ya kewaye da dukkan abin da ake ji. Wa ma basaruhu, to menene ganin Allah? Huwa tajalli, shine tajallin shi, allazi ahada bi kulli shay'in mubsarin, wanda ya kewaye da komai wanda ake iya gani. Ma absarahu wa ma asma'ahu wa laysa lahu sam'un wala basarun, ta'ala an zalika uluwan kabira. Kai mamakin gani na Allah da ji na Allah, kuma baya da kunne, baya da ido. Allah ya girma daga a ce ga ya da kunnuwa ko ga ya da idanu irin na halitta. Ma lahum min waliyin, ba su da wani mataimaki su mutanen sammai da ƙasai, min dunihi, wanda ba Allah ba. Wala yushriku ahadan, Allah bai tara wani ɗaya, fi hukumihi, cikin hukunci ne. Li'annahu, domin Allah, ganiyun an shariki, mawadaci ne daga wani abokin tarayya. Allah Tabaraka wa ta'ala la sharika lahu, huwa aghna shuraka'i an shirki. Allah Tabaraka wa ta'ala bai da abokin tarayya, shine mafi wadatuwa duk wanda za a yi tarayya da shi da wani a cikin wani abu daga barin tarayya. Ya ce ma ga hadisi, duk wanda ya tara shi da wani a cikin wani abu, to shi ya hita ya bamma wannan wanda an ka kawo su yi tarayya. Wa rasulu, manzo sallallahu alaihi wasallam kula yana cewa, Inna akhwaf ma akhafu alaikum ashirkul asghar. Mafi tsoron abin da nake je maku tsoro shine shirka karama. To me shirka karama? Shine abin da za a tara wani da Allah, za a tara Allah da wani a cikin shi. Al'amalul mushtarak, aikin da aka yi tarayya da Allah da wani, to la ya taqabbaluhu Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓar shi, sai ya ban wancan kuma gobe kiyama sai ya ce ba dan ni kai ba, ka je wurin wanda kai dan shi ya baka sakamako. Wal qalbul mushtarak la yuqbilu Allahu ilayhi. Zuciya da adda tarayya da Allah da wani ciki, Allah baya gabatuwa zuwa gare ta, ita zuciyar nan. Hada la yaqbaluhu, aikin da aka yi tarayya da wani bai ansa. Wa hada la yadkhulu, zuciyar da yake akwai wani Allah cikinta, to Allah bai shigarta. Shi la yuqbilu Allahu ilayhi. Man afraga qalbahu lahu, wanda ya kakkabe zuciya ta ya batta ga Allah shi kadai, sakana qalbahu, sai Allah ya zauna zuciya ta. Allah na cewa ga hadisi kudusi, ma wasi'ani sama'i wala ardi walakin wasi'ani qalbu abdi almu'min. Sammaina da kasaina ba su yalwata ta, amma zuciyar bawa na mumini ta yalwace ni, cikin ta nake ko da yaushe. Hada alladhi la yushriku billahi shay'an. To bawan Allah mumini shine wanda bai tara wani da Allah a cikin zuciya ta. Kaga wani Allah kamar ƙazanta ne, kai kanka shi yadda ka baka barin kashi sama ko hitsari ko wani abu da kawari, to kai da baka barin mugun abu ga inda kake, to inda Allah yake a zuciyarka dole ko ta zamo lafiyayya kankababba ba wani abu ciki, to sai Allah ya shiga zuciyar. To Allah ya shiga zuciyar, to ta zamo ta Allah, sai dukkan gaban ka su zamo da Allah, har sai ka zamo da an ganka za a tuna Allah. Ga hadisi ya ce Allah na da wasu bayi masu tsarki da an gansu za a tuna Allah, to shine irin wannan. Wa man talaba sharikan, wanda ya nemi abokin tarayya ya hada da Allah, tarakahu wa sharikahu, sai Allah ya hita ya bar shi da abokin tarayyar nashi. Wasta gana tabaraka wa ta'ala, shi Allah sai ya wadatu daga abun nan ko menene. Fa huwa al-ganiyul hamid, shine mawadaci alhamid, abun godewa da yabo ga dukkan al'amari. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimati wa lan tajida min dunihi multahada. Watlu, ka karanta, ma uhiya ilayka, abin da aka aiko maka, min kitabi rabbika, da littafin Ubangijinka, shine Alqur'ani. Ka sani la mubaddila li kalimati, ba mai iya canza kalmomin Allah na cikin Alqur'ani. Walan tajida multahadan, kuma ba ka samun wurin laɓewa, min dunihi, kuma bayan Allah. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'adu aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Wasbir nafsaka, ka ɗaura kanka, shine ka sa ranka haƙuri, ka ɗaure ta, ma'allazi ne da una rabbahum, ta zauna tare da waɗannan da ka bauta ma ubangijinsu, bil gadati wal ashiyi, safe da yamma, yuriduna wajhahu, suna bihin zatin Allah subhanahu wa ta'ala, bi ibadatihim, da ibadarsu, la shay'an min aradid dunya, ba su nufin wani abu daga bukatun duniya. To kaga nan wurin safe da yamma na aka same shi, dukkan ayyukan sirri ne cikin izini bayan dalilin shari'a zahiri mu biya. Ka ɗaura kanka tare da waɗannan da ka bauta ma ubangijinsu dan zatin Allah, babu wata buƙata, safe da yamma, kai zikirin safe, kai zikirin marici. Ka san ita ɗariƙa ba shiga ta dan jalabi ko dan dafa'i, ko da yake kuma duk wanda ya tsaya wurin safe, yamma, wazifa, zikirin juma'a, Ba shi buƙatar wani dafa'i daban ko wani jalabi daban, sai dai halin ɗan adam na ƙosawa da ganin gaugawa har yanzu, har yanzu. Amma in ka dage ne ka tsare, kai sallolinka na farilla, kai lazuminka na safe na yamma, wazifa ba ta kuce maka. Za ka gona suna nan zanne gindin icce, lokacin akwai dalbejiyoyi na inda dattijawa ka hira, tunan za ka wuce su kuma ka dawo da marci suna da. To in ba sata aka yi musu ba, ai almajiran nan sata suka yi musu. Kaji su ko kila barayi ne suka yi tsammanin kowa ma sata aka yi mishi. Su kuma waɗancan kila ana kawo kuɗi daga waje, da haka suka yi tsammanin mu ma kuɗi a kawo ban daga waje. To fadala Allah ce kawai. Allah ya ce mu yi, mun yi, kuma ya ce mu yi dan zatin shi kawai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Zaka shiga dariƙa kawai dan dibin cewa Allah ya yi ka dan ka bauta mashi kawai. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. To in ka duba duka duka minti 10 ya ishe ka, ka je kai wanka, kai alwala, kai abu za ka zo kai sallah. Minti 10 sun ishe ka. 10 so 5 minti 50. To cikin minti 60 na awa guda ka samu minti 50 saura 10. Kai da adda 24 hours, awa 24, sauran me kake yi? To da haka sai ka ɗauki hadisin da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama ga hadisi kudusi, babu abin da bawa na zai nemi kusanci gare ni da shi irin ya tsaye da farilla. In farilla ba ta tsayu ba, to ba ruwan Allah da bawa. Da haka duk abin da za ka yi na ibada, to ka tsara farilla, bari ganin ba ta da yawa. Ka zo ka yi sallolin nan cikin lokaci da sharuɗa, ka tsare bin umarnin Allah da kiyaye abin da Allah ya hana ka, to babu ibada kamar shi. To bayan ka tsara wannan, ya ce bawa na bai gushewa shina neman kusanci zuwa gare ni, sai ya ce da na filfili na alkhairi. To na filfilin alkhairi shine wannan. In ka duba miya ɗariƙa, ba wani abu ɗariƙa ba illa istighfari, salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai la ilaha illallah. Shi da auren wa'azi na ce kowa ma ɗan wazifa ne. Shine wani ya biya su dariya, wai ya sun ci haka ce, to wa abbai istighfari cikin musulmi, wa abbai salati ga annabi, ko da na wurin suna salati 10 ga annabi, wa abbai cewa la ilaha illallah, kowa ma ɗan wazifa ne, kowa ma ɗan wazifa ne, daɗa da mai tuta da mara tuta. Wanda adda izini shi adda tuta, wanda kuma bai da izini wanda ɗan wazifa ne mara tuta. To za ka yi kawai don neman kusanci zuwa ga Allah kawai. In kana da wata buƙata za a ga kayi addu'a bayan ka gama lazumin ka na safe ko na maraice ko wazifa, za ka yi ya latifu ko kai hasbunallahu ko ya fata da salatul fati. Ta ɗariƙa ana ta kawai don neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce kai ka ɗaura kanka tare da su, kakka yadda ka bar su. Wala ta'adu aynaka anhum, kada ka juyar da idanunka ko kakka bari idanunka su karkata su juya anhum daga barinsu. Abbar bihima an sahibihima, mai idanun kada ya yadda ya hita batun masu bauta Allah da sahe da yamma suna nuhin zatin Allah ba wata buƙata wata duniya. Ai la tarsalu an ulaika ibadillahi tabaraka wa ta'ala alladhina yadhkuruna Allah sabahan wa masa'an la tadhhab anhum kun ma'ahum. Kada ka juya daga wurin waɗannan bayi na Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda ka zikiri, kaga ya hito hili, waɗanda ka zikirin Allah safe da yamma, kada ka tafi ka bar su, a kun ma'ahum, zamo tare da su ko da yaushe. Kuma kaga wanda ake ba umarnin nan shine annabi sallallahu alaihi wasallam, ille mu za mu yi koyi da shi a cikin zama da ahlul lahi. Kakka bijira ka ba su turidu zinatal hayatid duniya, kana nuhin neman kawace-kawacen rayuwar duniya. Wala tuɗe, kada ka bi man aghfalna qalbahu, wanda muka rabkanar da zuciya ta an zikirina daga barin zikirinmu. Kaga in can an ce zikrun Allah dan Shehu na shehun dariƙa radiyallahu anhu, to ga Allah ya ce wala tuɗi mana gafalna qalbahu an zikirina. Kaga wannan ta fassara yad'una rabbahum ay yadhkuruna rabbahum bil gadati wal ashi.
Masu zikirin Allah safe da yamma su Allah ka nuhi. Dan ku ga cikon wannan aya ce ba ko wata aya ba, wala tudi man aghfalna qalbahu an zikrina, kada ka bi wanda muka rabkanar da zuciya ta daga barin zikirinmu. To kuma mutum ya hana ka zikiri, to a zanna a yi tsogumi, a yi gulma, a yi annamimanci, a minahici ko tunda me za a yi? Dan adam bai iya zama shi kadai. Al-insanu ijtima'iyyun bi tabihi, shi mutum ba iya zama shi kadai, Allah bai shi dan yin rayu shi kadai ba. To kuma bai iya zama ga ya ga wani kuma a yi gum ba a cewa kala. To ko a yi zikiri ko a ɓaci wani, iyakar ta kenan. Ko ka yi zikiri ko ka ɓaci wani. Tunda da hirar da aka yi an yi anci ne, an yi anci, an yi anci, sai gaddama ta ba gaira ba saba wanda bai gano ka ba. To da haka nan ka zo kai ta salati mana ko kai ta zikiri, ai ya yi maka. Hadha nazala fi Uyayna ibn Hisn wa ashabi. Wannan aya ta sauka cikin Uyaynatu ibn Hisn da abokan shi. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yusamihi bil ahmaq al muta fi qaumihi. Shi Uyaynatu manzo Allah na ce mai wawa, amma ya samu jama'a ce suna biyayya gare shi. Ka san Uyaynatu ibn Hisn ga sunan dai labaransu. Manzo Allah ya ce mishi wawa, amma ya samu shugabanci, shi ya shugaban jama'a ce, kuma suna tsananin biyayya gare shi. To kakka shiga batu ne wanda zuciya ta yi Allah ya rafkanar da ita daga barin zikiri ne, wata ba hawa ya fi son zuciya ta fi shirki a wajen shirka kafin ya musulunta kenan. Shi ne wanda ya tsari masallaci, wanda aka yi ta waɗi, wanda aka ta waɗi wurin maulidi. Kuma ya zo ya ce ya Rasulullahi, da ya ga Aisha, ce ya Rasulullahi, ni annabin Allah ka yi da wata kyakkyawa yarinya, da Allah ban yi ta in baka wata. Ya kawo wa kenan. Sibali nabiyillahi wa li hadhihi almar'ati alhasana adiniha ana aula biha wa udika gaira. Ko manzo Allah bai hushi ba, kawai sai manzo Allah bai murmushi mai dariya, ta tashi ta bashi. To shi da aka ce kakkabi abin da yake ciki. Wata ba hawa wai bisa zuciya ta fi shirka a wurin shirka. Wa kana amruhu, lamari ya zamo furuɗan, wuce gona da iri, shi da wuce iyaka. Dakhala ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fil masjid ma ashabihi. Ya shiga masallaci wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na cikin shi da sahabbai ne, sai ya ji tsari, fa waqafa yabulu fil masjid, sai ya tsaye ya kama hitsari cikin masallaci. Fa arada sahabatu an yuzjiruhu, sai sahabbai sun kai nuhin su tsawatai. Fa qala lahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam khalluhu hatta yafruga. Manzo Allah ya ce a adami, ku rabu da shi har ya gama. To kaga in an ce a zo a korai, hitsarin duk zai cika mutane, ci bata masallacin, ba a gane ya ka inda yake. Kuma in ya hita, ya hita kusu, to bai dawowa, an yi hasarar shi kenan, ba zai musulunta ba. Da aka yi ce ku rabu da shi har ya gama. Falamma faraga akhadha dhanuban min al-ma'i wa sabbahu ala mahalli al-bawl. Da ya gama hitsari ne, sai manzo Allah ya ce a samo wasaki guda, guga guda ta ruwa, an ka samo guga guda an ka zuba inda ya tsari. Shi ko daɗi ya ƙume shi, ta ashe dai akwai mutanen kirki waɗanda da sun ka taso, da wanga mutumin kirki bai shiga tsakanin su sallallahu alaihi da sun kasai. Da haka da ya ɗaura zane ne, sai za a addu'a ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ahadan siwana. Ya ce Allah kai man rahama, ka wa annabi Muhammadu rahama, banda mu ka ruhe, ka kai mu kowa rahama cikin waɗanda mutane. Sai manzo Allah ya ce mashi da kar hajjasta wasi'a, sai ya ce katar abu mai yawa, ai mumma rahama Allah ta yi mana yawa, bari a yan masu to a ba su haka nan. Dai bai ji daɗi ba, so so ta mai da hankali. To kaga kuma yadda ake tarbiyyar mutane, mai haƙo bai tar da kara. Da haka haƙuri aka yi ta yi, jama'a aka yi ta yi, amma dai haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai shi, sai dai a kwaikwayo shi, da kuma sanin halin mutane da lallaɓa su har a cimma su samu su musulunta. Abinda mutum zai farkon yana cikin jahiliya, bayan ya musulunta ko an ce ko da jinka ba zai yi shi ba, dan hankali ya zo mai da shari'a. Falamma sarrafa Ko da ya juya ya gama hitsari ne, ra'ar rasula, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ahu Aisha, Aisha na tare da shi radiyallahu ta'ala anha. Qala, sai ce manzon Allah, ma li nabiyillahi wa li hadhihi almar'ati alhasana. Duk gama annabin Allah da waƙa kyakkyawar yarinya, eh, me za ka yi da ita annabin Allah da kai? A adini ha, ba ni ita, ana aula biha, na hi ka cancanta da ita, saboda shi an sarki, shi an shugaba, shi an da lokacinta. Amma gani yake to ai ba a ma iya biyan haƙƙin, saboda manzo Allah zai damu da sha'anin annabta shi da harkar addini. A haka nan kamar yana ganin an ƙware ta. Ka bani ita waɗe ka gaira ha in baka wata. To kaga iyakar dai wauta kenan, kuma ba inda manzo Allah ya faɗa da shi ko ya mishi faɗa. Wallahu ya kulu, Allah na cewa la tuti mana gafalna qalbahu an zikrina, kada ka bi wanda muka rafkanar da zuciya ta daga barin zikirinmu, wata ba hawahu, ya bi son zuciya ta, wa kana amru, lamari ne zama furudan, ai tajawuzan lil haddi, ƙetare iyaka, wa israfan, bana ce kawai. Amma daga baya kuma ya koma kimtsaccen mutum da aka buƙata. Wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil-zalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi al-wujuh bisa sharab wa sa'at murtafaqa. Wa qul lahum, wa qul kace lahu gashi mana gafalna qalbahu wa li ashabihi da sahabbai ne, kace hadal qur'an, wannan qur'ani da nake karanta muku, alhaqu, shine gaskiya matabbaciya, min rabbikum, daga Ubangijinku, ya rage naku. Faman sha'a falyumin, wanda ya ga dama ya zo ya ba da gaskiya ya arziki, wa man sha'a, wanda ya ga dama, falyakfur, ya tabbata cikin kafirci har ya shiga wuta. To wannan tahdidul lahum, ban tsoro ne gare su, liman ya kafur, ga wanda zai kafirta, cewa bai cuci kowa ba, kai shi zai cuta. Qur'ani dai gaskiya ne daga Allah, in ya ƙi musulunta kai shi ya cuta. Inna atina lizzalimina naran, ku sani mun yi tattalin wuta lizzalimina ga kafirai, suradiquha, lallokinta a haɗa ya kewaye da su ta ko'ina, ba inda za su yi ta. Wani sagi su suka nemi taimako, kishirwa ta dame su, yuga su sai a tsakin mai. Ya shi wani wujuha, wanda ka soya huska, min harrihi, saboda zafi ne, za ka ruba ilaiha, in ya kusa gare ta. Da an zo za a sha, da an kara kayan a kai ga baki, huska da kai da komi ya narke ya zube ciki, kuma kyauta an koma halitta ce, da ya kara kuma ya narke ya zube ciki, haka ya ta yi. Su da kawai za a dinga cewa Allah a mai da su wuta, gwamma wuta da shan ruwa. Bisa sharabuhu, abin sha almuhul ya yi muni, ko dai kala ce baki kirin, balle kuma zahin shi. Wasa'at, wuta ta yi munin, murtafakan, ta zama wurin da za a kwanta a huta da rana, ay mahallalil maqi. Innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Innal ladhina amanu, kaga an ciza kuma za a hura, ai magana jalala za a yi jamala. Innal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki mai kyau, to su sani inna mu la nudiyu, babu tozartar da ajala ladar man ahsana amala, wanda ya kyautata aiki, za mu saka mishi da kyakkyawan sakamako. So jazihim Allah Tabaraka wa ta'ala yawmul qiyama, wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, da sannu Allah zai saka musu gobe kiyama. Ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihim al-anharu yuhallawna fiha min asawir min dhahabin ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. أولئك waɗannan da suka yi imani da aiki mai kyau, lahum jannatu adnin, suna da aljanna ta dawwama, ai jannatu iqamatin ta dawwama, Tajril anharu, ƙoramu suna gudana, min tahtihim, ƙarƙashin su, yuhallawna fiha, ane musu kawa cikinta, min asawira, da warwaro, shine kayan ado irin na mata na zinariya wanda ake sawa ga hannu, min zahabin, na zinariya. Wa yalbasu, suna tufayantuwa da siyaban, tufafi, khudura, na alharini mai kore kore, ai libasu aljanna, to ya aljanna kenan. Tuwa masu kore kore, min sundusin, daga alharini mara kauri, wa istabraqin, da kuma alharini mai kauri, yuqalu al-istibrak al-istabrak. Muttaki'ina, suna giggincire ko kwakwance, fiha, cikin aljanna, alal ara'iki, bisa ga gadaddaji waɗanda aka lulluɓe su da labule. Ni'imar sawabu, sakamako ya zamo aljanna, ni'ima ya yi kyau, shine madalla da sakamako, wa huwa aljanna, shine aljanna. Wa hasuna, aljanna ta kyautu, ta yi kyawu, ta zamo murtafaqan, ai mahalla maƙilin, wurin hutawa da rana. Wa darib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Yace cikin wannan sura ana bayanin cewa ta gaskiya ba ruwanta da mulki, ba ruwanta da kuɗi, ba ruwanta da ilimi, ba ruwanta da rashin waɗannan sifofi. Gaskiya gaskiya ce kawai. Don wani ya zama mai kuɗi ba dole ba ne ya zama mai arziki, don wani ya zamo talaka ba dole ba ne ya zamo mara arziki. A'a, shi arziki na imani arziki ne. Kaga wannan da mawadaci ne wanda bai da imani da talaka mai imani shine yan uwa, kuma shine mai kuɗin nan ya zagaya da shi a cikin gonakin shi, komi na ciki, yana mishi gori cewa gashi kai ka ce ka battalar da kayan ka, ka koma ka tsiyace, kuma ka zo baka da komi, ne ko gashi na tattali dukiyata, ba sadaka, ba sada zumunta, ba zakka, ba komi, amma ka gashi na yi arzikin da ba ni tsammanin cewa ya kare har abada, ni da talauci. Ko masu kuɗin suna wannan, ko jikoki na abin da na tara ba za su wata buƙata ba, ba su buƙatar masu kasuwanci, ba za su yi talauci ba. Sai a ga yawancin da an samu wani abu kaɗan, shi kan shi ya koma abin ban tausayi. Ga su ɗan da yawa a ta gani. Tara abu ba shi ne arziki ba, arziki arziki ne kawai, amma shi tara abun an dai tara. Dai ga suna karewa EFCC, karewa ina, suna karewa ina. Allah ya kiyaye mu. Ya ce ka buga ma su kafirai da muminai, ka buga musu misalin kafirai da muminai. Wa darib lahum, ka sanya musu masalan misali na rajulaini, mutum biyu, shine lil kafir, misalin kafiri, wal lil kuffar, misalin kafirai, wal mu'mini, da mu'mini, kabni Salamata wa akhi, kama Ibnu Salama da dan uwan shi. Ij'al lahum masalan rajulaini, sanya musu mutanen nan biyu zamo abun misali wanda za a lura da shi. Ja'alna li ahadihima jannataini, mun sa ma ɗayan su da mun ba ɗayan su gonaki guda biyu, min anabin, ta inabi, wa hafafnahuma, mun kewaye su, bi nakhalin, da itacen dabino, waja'alna bainahuma zar'an, ko mun sanya hatsi, shine abin da ake ci tsakanin su. Kiltal jannatain, kaga ga abinci ga kuɗi. Kiltal jannataini, kowace aljanna guda cikin biyun nan, atat ukulaha, tana ba da 'ya'yan iccen ta yadda ya kamata. Walam tazlim minhu shay'an, ba ta tauye wani abu daga abin da ya kamata a samu da gare ta. Wa fajjarna khilalahuma nahara, ko mun tsaga mun gudanar da ƙorama tsakaninsu, ay yajri bainahuma, ƙorama na gudana tsakaninsu. Wa kana lahu thumurun, kuma yana da 'ya'yan itace cikin gonakin nan nashi da sauran dukiya. Faƙalar lissabil mumin, sai ce ma abokin shi mumini, wa huwa yuhawiru, yana mai da magana shi yana alfakari, ce ana aktharu minka malan, ka dai ga nahi ka dukiya, wa azu nafaran, kuma nafi ka girman jama'a.
Wa dakhala jannatahu, ya shiga gona ta tare da abokin nan nashi, ya tsufa bihi fiya, yana kewayo da shi a cikinta, yana gwada mai irin kasaita shi, wa yurihi thimara, yana gwada mai ayan iccen gonan nan. Alhali ko da ya gwada mashi wadata shi, wa huwa zaliman, yana mai zalunta li nafsi, ga kai ne, bil kufri, da kafirci. Kala, sai shi mai gona kafiri ya ce ma ɗan uwa ne mumini, kaga dai ma azunnu an tabi da hadihi abadan, ba ni tsammanin wannan gona ta ƙare har abada, shine tan'adim, ya zama ta ƙare, ta zama babu ta, ba ni zaton haka nan. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, kuma ma dai in gaya maka kiyamar da aka faɗi ni ban zaton da gaske ne, ban tsammanin za a yi tashin kiyama. To mu kwatanta ma gaskiya ne. Wala in ruditu ila rabbi, in ma an maida ni lahira zuwa ga Ubangiji na, fil akhirah ala za'amika, ga cewa ka za a yi tashin kiyama, to in ma an yi, la'ajidanna khairan min munqalaban, zan samu makoma mai kyawo fiye da kyawun wannan rayuwata. Kaga yadda muke da duniya, ni cikin wadata, kai cikin wahala, to ko lahira an ka tafi, ni zan tashi cikin jin daɗi, kai kuma cikin wahala. Da kake ka gan mu ɗan gato haka Allah ka son ganin mu. Kaji wani ya ce wawa. Qala lahu sahibuhu, sai abokin ya ce mai hoyo hawiru, yana mai da jawabi an yi jawabi, yana amsa mishi ga jawabin da ya yi. Ya ce aka farta yanzu wani ka kafirce billazi ya khalaqaka, da wanda ya halicce ka, min turabin, daga ƙasa. Ya ce min turabin li anna adam min turabin, saboda kakanmu Adam daga ƙasa aka yi shi. Summa min nutfatin, sannan 'ya'yan Adam aka yi su daga maniyin maniyi. Summa sawwaka, sannan ya daidaita ka, wasayyaraka, ya maishe ka rajulan, mutum ga ka, shine za ka yi mai wannan butulci, haka ce bai iya tada kai. Lakinna, sai dai ni huwa a sha'ani Allahu rabbi, na yadda Allah shi ne Ubangiji na, wala ushriku bi rabbi ahadan, kuma ba zan tara wani da Ubangiji na ba cikin bautata. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. Yace walaula idh dakhalta jannataka, wanda mai hana sanda ka shiga gonarka taka, wanda sai ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah. Kaga wa'azi ya kai mishi, ya ce sai ka ce wannan abu ne wanda Allah ya so, babu ƙarfi babu dubara sai da Allah. To ana son za ka shiga gida ko gona ko shago, ce ma sha Allah la quwwata illa billah. Allah ba zai bata maka zuciya shi da ba za ka abin da za ka zama ranka ya ɓaci ba a gidanka ko a shagonka ko a gonarka. Masha Allah la quwwata illa billah. Ba laihi ka rubuta ga bango haka ko ga ƙofa saboda ka dinga tuna haka saba. Masha Allah la quwwata illa billah. Arshadahu akhuhul mu'min, dan uwa ne mu'min ya shirya da shi ila annahu, zuwa ga cewa shi badalan min al-kufri, maimakon kafirci, law kana, da ya zama idza dakhala baitahu aw jannatahu, na akwai yawo, in ya zamo ya shiga gida ne ko ya shiga gona ta, kala da dai sai ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. To da yana haka lam yara fihi makruha, ba zai ga abin ki a cikin gidan shi ko a gonar shi ba ko a shagon shi. Qala rasul, manzo ya ce sallallahu alaihi wasallam, man udiya khairan min ahlin aw mali, wanda an ka ba wani alkhairi na iyali ko na dukiya, faƙala inda zalika, yayin nan da ya samu abun nan sai ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, lam yara fihi makruhan, ba zai ga abun ƙi ba a cikin gidan shi ko a gonar shi ko a shagon shi. Sai a ƙoƙari a kama. In tare ni, wai kana gani na, Ana aqalla minka malan, na hi ka ƙarancin dukiya. Iza ra'aitani aqalla minka malan, shine in kana gani na, na fi ka ƙarancin dukiya, wa waladan, ni adda ƙarancin 'ya'ya, fa asa rabbi, to ai Ubangiji na ya kusa, an yutiya ni, ya bani, khairan min jannatika, abin da yayi alkhairi bisa ga gonar ka taka, kai ko taka tunda baka gode ba. Wa yursila alaiha husbanan minas sama'i, ya aiko da bala'i daga sama, ya koma fako zalakan, wanda yake mai santsi, wanda bai tsirar da komi. Allah ya aiko da jaura ta bushe ko gobara ta tashi ta ƙone ta gabaki ɗaya. Aw yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu talaba, ko ruwanta ya zama ya waye gari ya bushe, tuna icce ne bai yi sai da ruwa da shuka. To yan Allah ya tsoce ruwan suka bushe, itacen nan za su bushe ne. Falan tastati'a talaban lahu, ba za ka samu damar biɗo ruwan nan ba wanda Allah ya busasar da shi. Wa uhida bi thumrihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Fa asbaha ilayku, fa asbaha, sai waye gari, wa uhida bi thumrihi, sai an ka halaka ɗayan iccen shi ga baki ɗaya, dare guda Allah ya halaka dukkan gonakin nan nashi guda biyu. Fa asbaha, sai waye gari, yuqallibu kaffai, yana juya hannu ne, nadaman wa tahassuran, nadama da nuna taɓewa da jin zahi cikin zuciya da ruɗewa. Yana yin nadama da jin zahi ala ma anfaqa fiha, akan abin da ya ciyar cikin raya gonan nan. Ka san gonar itace kahin ta fara ‘ya'ya ya zama ana cin amfanin, ai shekaru da yawa ne ake yi. An ce akwai wani karin maganar Yarbawa, mai son ya samu abincin shekara, to ya je ya gyara gona ta, ya shuka ƙwaya, ko ta gero, ko ta shinkafa, ko ta dawa, ko ta masara, ya dai noma da yawa na ƙwaya. To don ta yi albarka, insha Allah wannan shekarar zai huta da awo. To mai son ko ya huta shekaru da yawa, to ya shuka itace, ya tsaya ya wahala. Randa duk suka zama sun tsaya da kansu suna ba da 'ya'ya, to shekara 10, 20, 50, 100, ba ka buƙatar yi wani abu na kasuwanci, saboda itacen nan za su kai da ba su ma buƙatar ka ba su ruwa, ba su buƙatar sai kai musu wani noma. To an zo an shekara 20 ko 30 ko 50 ana renon gona, ta zo ran nan kawai ta ƙone. Kaga kahin a koma shikka wata ta koma ta yi irin wannan, ko banza dai shi duk wanda ya shekara irin haka nan ya riga tsufa. Kahin ya gama renon wannan gonar kila ya shekara 50 ko 60, babu ƙarhi. Kuma kahin ta koma haka sai shekara 40 ko 50. Da haka kawai a taƙaice dai hasara ta zo mai ta ƙarshe. Kuma irin wannan bautar gona ɗin, ko aure ba zai ba da wuri ya kula da gida, balle ya samu 'ya'ya da wuri. An yi riga an ga dukiya ta samu, an yi aure, ɗiya suna nan 'yan duga-dugi, ba mai ɗaukar wani, kuma gashi ya tsiyace, sannan gashi ba mutuwa zai ba yanzu ƙila. Da haka hasara kawai ce gata, kuma babu imani, balle ya dogara ga Allah, balle ya haƙuri. Allah kiyaye mu. Sai waye gari yana ta nadama da hasara akan abin da ya ciyar cikin renonta na shekaru ne da dukiya ta. Wa hiya khawiyatun, ga tana kayayya, ala urushiha, kan itacen da runhunan da an kawashi inabi. Wa yaqulu, a lokacin sai ka ji shi yana cewa, ya laitani, kai cona, lam ushrik bi rabbi ahada, ina ma dai ka ce ban tara Allah Ubangiji na da wani gunki ba, a ce ne na yi bauta Allah shi kaɗai. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira. Kuma bai da wata jama'a wanda za su zo su taimake shi ba Allah ba lokacin halakarta. In Allah ya aiko halaka, to baka da wanda zai zo ya hana halakan nan a tabbata, babu shi, babu shi. To da haka lokacin halakar gonan nan ba wanda zai taimake shi ya hana Allah ya halaka gonan nan inda halakiha. Wa ma kana muntasiran, kuma shi bai zo mai taimakon kai ne ba, mata ka bai zo mai taimakon kanshi ba.
Mata kafirun, wani kafiri min bani Isra'ila ya rasu, wata raka 8000 dinarin wa waladaini, sai ya bar dinari 8,000 da 'ya'ya guda biyu, ahaduhuma kafirun wal akhar mu'minun, ɗaya kafiri ɗaya mumini. Faktasama mala, sai suka raba dukiyar da su biyu kaɗai aka bari. Zahaba kullum bi 4000 dinarin, kowa ya ɗauki dinari 4,000. Fa dhahaba kafiru, sai kafirin ne ya tafi, washtara ardan, sai ya sayi gona. Fasami akhuhu almu'min bi hadha, dan uwa ne mu'min ya samu labari. Fa qala, ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, inna akhi ishtara ardan, dan uwana ya sayi gona, wa ha ana ashtari indaka ardan fil janna, to gani Allah na zo zan sai gona ni ma wurinka amma cikin aljanna. Fa tasaddaqa bi alfi dinar, sai ya ba da dinari 1000 sadaka, biyan kuɗin gonar shi ta aljanna. Fabanal kafiru bi alfi dinarin masakin jamilatan, sai kafirin na a wannan gona da ya sayi sai ya gina gida mai kyau a ciki. Falamma ra'ahu akhuhu, da dan uwa ya gani shi ya ga gidan nan, kare shi, ya rabbi, inna akhi bana daran wa ha ana ashtari indaka daran bil janna wa tasaddaqa bi alfi dinarin. Yace, ya Ubangiji, dan uwana ya gina gida mai kyau, amma ni ko ga na zo zan sai gida wurinka a cikin aljanna, sai ba da dinari 1000 sadaka. Wa ga rasul kafiru ashjaran, shi kafirin nan ya dasa itace, wa sana'a bustanan, ya gona, bi alfi dinar, ya kashe dinari 1000 har ta zama gona sosai. Fa qala al mu'min, mu'min ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, inni agrisu indaka ashjaran fil janna, gashi na zo ni ma zan dasa itace wurinka a cikin aljanna. Ta sadaka bi alfi dinar, sai ya sadaka da dinari 1000. Washtara rajulu alkafiru gilmanan wa jawariya wa khadaman wa dawaba wa kullama yahtaju ilayhi. Kafirin nan sai bayi maza da bayi mata, ya ɗauki khadimai, ya sai dabbobi, duk wanda ake buƙata na aiki da na jin daɗi da dukkan abin da ake buƙata ne. Faƙalar mumin, muminin da ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ina ashtara gilmanan wa jawariya, fa ha ana ashtari indaka gilmanan fil janna wa tasaddaqa bi alfi dinar. Ya ce, ya Ubangiji, dan uwana ya sai bayi maza da mata, ni kuma na zo ina so in sai ni ma bayi maza da mata amma na aljanna wurinka. Ya ba da sauran dinari 1000 sadaka. Wa baqiya yawan la yamliku shay'an, baya da komi, dama dai su ne ya gada kuma dai ya ba Allah. Amma akhuhul kafir, amma dan uwa ne kafiri, bakar azmara maluhu, ya dukiya ce ta yalwata ta yi yawa, wata ƙasar inda hu kullu shay'in, komi wuri ne ya yi yawa, Allah ya yalwata mishi komi akwai. Wa masal akhal mu'mina durrun yawman min al-ayyam, sai talauci ya dami ko ya shafi dan uwan nashi mumini wata rana. Faƙala, sai mumini ya ce, to azhabu ila akhi li wasini bi shay'in, ya ce bari dai in ce wurin dan uwana dan ya taimaka man da wani abu, tun da gashi komai yana da shi. Ba a ta ya zo wurin kafirin nan dan uwa ne. Wa qala lahu, ya ce mishi, li hajatun, ina da buƙata, uhibbu an taqdi hali, ina son ka biya man. Qala, ya ce mishi, ha, in baka kuɗi? Wa aina al-malu alladhi taqasamnahu bainana shadaran li wa shadaran laka, ina kuɗin da mun ka raba, kai rabi ni rabi? Kaifa takunu mu'diman, ya zaka zamo baka da shi? Akhbarahu qissatahu, sai ya bashi labari ne. Qala lahu, anta min al-musaddiqin bi hadha? Yace, a to kai wani kana cikin masu gaskata da cewa akwai wata lada lahira? Ya ce kana cikin masu gaskata cewa akwai wani abu wai lahira, akwai wani abu wanda hada amfani ga sadaka? Kala lahu, ya ce mishi, na'am i. Kala, ya ce, idhhab anni la udika shay'an hatta nadhhab ila aljannati, wa idha dhahabna hunalika sayakunu li akthar min mali al'ana. Yace to tashi ka bani wuri, Ka bari ni ban iya ba komai, ka bari sai mun tai aljanna. Kuma ka sani ko aljanna mun ka tahi, na tabbata dukiya ta sai ta yi taka yawa. Wa qissatuhuma satati fi surati wasafati. Ce to can ƙarshe zai cika sauran labarin a cikin suratu wasafati, shine da wacce ayoyi. هنالك الولاية لله الحق وخير ثوابا وخير عقبا. هنالك ranar tashin kiyama, alwalayatu mulki ya tabbata lillahi ga Allah, alhaƙi matabbaci, shine mamallaki na gaskiya gobe kiyama shine Allah. Huwa khairun sawaban, ladan lahira ta iya zama alkhairi ga ladan da ba ta lahira ba. Wa khairun uquba, ƙarshe mai kyau na lahira shine ƙarshe ba wanda ba shi ba. Ma sha Allahu la quwwata illa billah shine zai ba da fa'idarta. Zakarar Rasul manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata anna man arada an yadkhula darahu aw bustanahu aw ay shay'in lahu faqala ma sha Allahu la quwwata illa billah lam yara fihi makruhan. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya nuhi shiga gidan shi ko gonar shi ko wani abu nashi kamar shago haka, sai ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, to bai ganin abun ki a cikin har abada. Falihada, saboda jin haka ne kataba ma al-Imam Malik fi babu darihi ma sha Allahu, sai Imam Malik ya rubuta ko gida ne ma sha Allahu ya tazakkaru dan ya tuna. Wa kullama arada an yadkhula dara tazakkarahu wa qalahu, da duk zai shiga gida zai tuna sai ya ambaci ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ya wato. Na ƙasa. وضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. وضرب لهم كسنيا مسو ko ka buga musu matsalar hayati duniya, misalin rayuwar duniya za a ganta kama in kamar ruwa an zannahu da muka saukar da shi min sama'i daga girgije, fa da bihi sai ƙasa ta cuɗanya da ruwan nan sai ka ga tsiri. Yanzu ya an yi ruwa yau ko da daddare gobe da safe ga duk ciri ko ina, daga nan sai ya ta girma ya ta girma mai 'ya'ya ya ta 'ya'ya, sai tsiri ya cuɗanya da ruwan nan sai ƙasa ta dugu-dugu wani lokaci. Tadharuhu riyahu, iska tana kwasa te tana rarraba shi tana wace shi ko ina. Wa kana Allah, Ubangiji ya zama muqtadiran mai cikakken iko ala kulli shay'in ga kowane abu. Wai wannan shine misalin duniya da rayuwar duniya. Abu zai zo ni'ima ta zauna kamar ta zauna kenan har abada ba ta rabuwa. Ana nan ana nan kuma sai ka ga wani abu ya zo ya kau da ni'imar nan, tsanani ya biyo baya. To don haka in ni'ima ta samu, yi ƙoƙari kai tattalin lahira, kada ka manta cewa za ka mutu ka batta ko ta ƙare ta bakka ko a yi duk gaba ɗaya. A duniya kulluha mathaluha mathalul madari, ita duniya dukkan ta misalin ta kamar na ruwan sama ne lokacin damina. Nazala ala al-ardi fa ambata, ya sauka ga ƙasa sai tsiratar da ƙasa. Fatajidun nabatati muhtalitan ba'dha bi ba'd, sai ka samu tsiruruwa wannan da wannan da wannan suna cuɗanya sashi da sashi. Fa hada ashhar tajiduha wa ba'da ashhurin tajiduha hashiman tadruhu riyah. Bayan an yi 'yan watanni sai ka iske shikan nan da tsiruruwan nan sun bushe har iska na kwasa su yana jefar da su yana watsar da su a wurare. Kullum mata duniya haka na dukkan jin daɗin duniya to haka yake. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala qadirun ala kulli shay'in, mai iko ne akan komi. Alladhi yaqdiru ala hadha qadirun ala kulli shay'in, wanda ka iya tsirar da waɗannan tsirrai ya girmamar da su Ya sa su ‘ya'ya kuma daga baya su bushe su koma iska ya watsar da su, to ba abin da bai iya ba. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Almalu dukiya, wal banuna da ‘ya'ya, zinatul hayatid duniya, ƙawa ce ta rayuwar duniya, za a yi ƙawa da su a cikin duniya. A duniya kullu ma fiha min malin wa banin innama huwa zinatun faqat. Ita duniya duk abin da a ciki na dukiya da 'ya'ya ƙawa ce kawai, za a tai a ba su nan duniya. Wal baqiyatu salihatu, abubuwa masu wanzuwa na abubuwa managarta masu kyawu su ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Zada ba'd, wani ya ce hadda wala haula wala quwwata illa billah. Waɗannan kalmomi khairu sun fi alkhairi inda rabbika, wurin Ubangijinka. Kasiran ma tafakkar, Shehu ya ce da yawa sai in ta tunane an ce almalu wal banuna. Shi ga ƙa'ida Larabawa na cewa idza tamma al-arabu bil ma'ana qaddamuhu fi kalamihi. In an zo ga magana, to wanda ya yi muhimmanci shi aka fara faɗi. To me yasa Allah ya ce almalu wal banun, bai ce albanuna wal malu ba? Ga yako albanuna sun yi dukiya muhimmanci. Yanzu mai cabai da kokobo ya ta da mai an ka ce ba da ɗan ƙaramin ɗa ne, ba babban ba, ga miliyan kaza, bai bayarwa, bai bayarwa. Ashe kaga ɗa ne ya fi dukiya. Tun ga da ɗa 10, aka ci ɗan ƙaramin ƙaramin ga miliyan 10 ya ba da shi, sai ce an mai sai mahaukaci sai waɗa. To da kenan a ce albanuna wal malu. To kuma Qur'ani baya kure. To me yasa Allah ya fara cewa almalu ya ce wal banun? Shi kasira ma tafakkar fi taqdimil mali ala al banin wal banun a'azzu min al mal. Ci da yawa ina ta tunani cikin yadda Allah ya gabatar da dukiya bisa ga 'ya'ya, ga yako 'ya'ya sun yi dukiya muhimmanci da girma. Wa yabdu, Shehu ya ce yana yiwa, kaga ladabi irin na kamilai, da wani ne zai zo kawai sai ya kawo magana ya ce shi kaza ne, kaza ne, kaza ne, amma sai ya ce kasira ma tafakkar, tunane ne ya kai zama ne mutum, kuma sai ya ce wa yabdu, yana yiwuwa, yana yiwuwa. Kaga bai ce kaza ba ne, balle a ce ya ce Allah bai daidai ba. Wa yabdu annal mala asalul bani, ya ce yana bayyana garan abin da yasa Allah ya haka saboda dukiya ita asalin ɗiya. Wanda bai da dukiya bai yin aure, wanda bai aure ba bai haihuwa. Ashe kaga yadda duk an haihu to akwai kuɗi wurin. Da haka ya ce almalu wal banuna, dukiya da 'ya'ya. Amin amin. Al-insan, kaga mutum ya tazawwaju, zai yi aure da kuɗi zai aure. Wayan fi kumalan zai ci da dukiya ta wurin aure. Wayan fi kwala zaujati, kuma zai dinga ci da mata ta hatta tare da lahu bani da hatta ya fi mishi 'ya'ya. Ka annal mala, kaga Shehu hayyo ne, ka annal mala ka kenan kamar dukiya asalin lihada, ita ce asalin ɗiya. Tunda da ba ta da ba auren, da ba ta an kai auren kuma ba ta zama. Ita mace wato komi imanin ta yau ka zo ka ce hajiya wallahi dai karanta kuɗin ce wani taranta har aka yi ga ɗan jarin nata ya kare, a zo kullum ka dawo ne tashi na gidanmu ka ce ka biɗo min, to ita ina zani ke dai ki dubara, dubara ta ƙare. To auren nan ku shi ma na ƙarewa, ba mai zama ba ta da abinci. Ka annal mala shine ya ce ka annal mala aslun li hada la'alla hadha huwa sirru fi takashiwa da hayyu ne la'alla da Allah yana yi wa hadha wannan huwa sirru fi taqdimihi, shine sirri cikin gabatar da almalu akan wal banuna. Wa illa inda ba dan wannan sirrin ba, bal banun a'azzu min almal, diya sun yi dukiya muhimmanci da girma. Walakin ala kulli halin, sai dai Shehu ya ce bai tabbata wannan magana ko ma dai menene, ala kulli halin almalu wal banun kulluhum Zinatul hayati dunya faqat, dukiya da 'ya'ya dukkan su in ka tattara to kawa ce kawai ta duniya. Wal baqiyatu salihat, abubuwa na ibada da za su wanzu gare ka, hiya hadil kalma, shine wannan kalmomi: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wa zada ba'dhum wala hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa Imamu Bukhari ya cika littafin shi da wannan hadisin. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani inda Rahman, subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim. Yace in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kalmomi guda biyu masu sauƙi ga halshe wurin faɗi, amma masu nauyi cikin mizani saboda lada, sannan abun so ne wurin Allah Ar-Rahman, su da subhanallah bihamdi, subhanallahi alazim. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, talauci ya dame ni, irin abun nan duk abun da na riƙa sai ya wace, ba ni gane gaba ba ni gane baya. Sai ta ina kai da zikirin nan wanda Allah ka arzuta halitta da shi, subhanallah bihamdi, subhanallahi alazim, sau 100 daga bullowa alfijiri zuwa bullowar rana. Ya ce ka je ka kama, ya kama kuma nan da nan komi ya sabaka. Da haka yan uwa sai mai ta ƙoƙari, bullowar alfijir zuwa bullowar rana kana subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, lalle ku kana ganin sauƙi ga rayuwarka, Allah zai wadata ka. Alhamdulillah.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.